Labaran wannan Atanin muna kwana 140 da wannan gwamnati mai girma gwamna Dr. Ahmed Aliyu Sokoto, kuma mai girma gwamna Ahmed Aliyu ya fitar da duk wani ɗan APC jihar Sokoto kunya, ya fitar da duk wani ɗan APC arewa maso yamma kunya, haka ma duk wani ɗan APC na Najeriya Ahmadu Aliyu ya hishe shi kunya. Labaran, an ce Ahmadu yaro ne, Ahmadu ba yaro ba ne. Labaran, an ce Ahmadu bai aiki, Ahmadu ya yi aiki, kowa shaida ne. Labaran, an ce Ahmadu tuƙa shi za a yi, ba a tuƙa Ahmadu ba. Yau Ahmadu na nan na aiki a jihar Sokoto, wanda aka tunanin zai tuƙa shi na Abuja, mai girma sanata, distinguished Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, yana Abuja yana wakilta al'umma te. Saboda haka kaka kara kaka.
A kwana a tashi ta Allah ce. Cikin tsanaki da zazzagawa Sakkwatawa ayyuka da jinƙai, wannan Litinin gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu Sokoto PhD FCNA ya lale kwanaki 140 daidai yana yi wa Sakkwatawa hidimomi a matsayin gwamna. Jama'a, barka da sake gamuwa da ku a cikin shirin gana Farawa da Iyawa kashi na 18, wanda Labaran Lumudin ɗaya ke zaunawa yana tsarawa kowane sati na Allah tare da haɗin gwiwar kamfanin ɗan wasa Movies Sokoto. Shirin Farawa da Iyawa ba zai yi fatali da haɗin kanku ba. Kakakin gwamnan jihar Sokoto Abubakar Bawa da kai da janar manaja na Alu TV International Bashar Abubakar da Aliyu Umar Yabo mai kula da sashin ɗaukar hoton kamara na gidan gwamnatin jihar Sokoto da Salmanu Abubakar na NTA Network Center da Nafi Usani mai ɗaukar hoton kamara ofishin Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko. Yawa kuna kallo da sauraronmu ne ta kafofin sadarwa na zamani na duniya da Rima Radio Sokoto da Rima Television wato RTV Sokoto da kuma gidan rediyo na Rima FM shi ma daga nan tsakiyar birnin Sokoto.
Gwamnati tana aiki tukuru ba wargi ta kai ba. Gwamnati ta bayar ta shuɗe ba irin ta ce ba. Waka kama komi buɗe ta kai talaka ya duba. To ka kalli Farawa da Iyawa don ka warware zare da abawa.
Kusan gwamnatin ku lungu da sako don faɗakarwa. Sabon shirinmu mai ilmantarwa, Farawa da Iyawa. Mashiryin shirin Lumuɗin ɗayi Sardaunan mu babba. Sannan da haɗin gwiwar ɗan wasa kamfanin mu babba. Da Abubakar Bawa ɗan jarida na Government House ne. Shi wannan shiri na musamman ne, al'umma suna goyon baya.
Bari mu taso daga gabascin Sokoto. Daidai lokacin da Sakkwatawa da sauran musulmin duniya suka dukufa ba dare ba rana ga addu'o'i kan kashe-kashen mutane da ake yi arewa bisa wani abun da aka tsara don nakasa ilimi da kasuwanci da noma na arewa. Gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu Sokoto ya kai ziyarar nuna alhini ga mutanen Giyawa da sauran ƙauyukan ƙaramar hukumar mulkin Goronyo waɗanda 'yan bindiga suka kai ma hari a kwanan nan. Gwamna Dr. Ahmad Aliyu Sokoto ya je Giyawa ne ƙafarsa ƙafar jagora Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko da jagajigan jam'iyyarsa ta APC da manyan jami'an tsaro. Dr. Sokoto ya bayyana hare-haren ga bayan Allah a zaman aikin dabbanci, yana mai baiwa mutanen Sokoto tabbacin cewa da izinin Allah ƙarshe dai gwamnati da mutanen Sokoto za su yi nasara akan wannan matsalar tsaro da gwamnatin shi ta gada. Cikin tausayi da tawassuli ga Ubangiji, gwamnan ya miƙa waɗanda hare-haren na 'yan ta'adda na garin Giyawa da sauran ƙauyukan ƙaramar hukumar mulkin Goronyo ya shafa taimako, ciki har da abinci da tsabar kuɗi fiye da naira miliyan 13.
Kamar da muka sani, ba wani shugaba wanda ke shugabanci wanda zai so ire-iren waɗannan abubuwa su faru a wurin da yake jagoranci. Waɗannan mutanen da ke wannan ta'addanci tare suke da mu, wuri ɗaya ake da su. Allah, kai ka san su, ba mu san su ba. Allah, muna roƙonka kai muna maganin su. Gwargwado Abin da ɗan adam ke iya yi, muna nan muna gwargwadon abin da muke iya yi. Wasu abubuwa da ake iya yi ba a iya bayyana ma jama'a su a sanadiyar tsaro, amma ina tabbatar muku cewa muna nan muna iyakacin ƙoƙarinmu mu ga cewa mun kai iyakar wannan ta'addanci da wannan zalunci da ake mana tare da al'ummarmu baki ɗaya.
To yanzu kam wakilinmu Kabiru Mai Damma, wato ɗan wasa, ya sake leƙawa gidan gwamnatin Sokoto har cikin camba, inda gwamna ya rufe ɗaki da shi da kantomin ƙananan hukumin jihar Sokoto. Kabiru ya ce ya hango gwamna yana gaya wa kantomin cewa magana ta ƙarshe, kada kantoman da ya kuskura ya kama filayen gwamnati ko gidaje ko motoci ko wani abu mai kama da hakan yana sayarwa. Gwamnan ya yi gargaɗin cewa dukkan toman da ya sa kanshi cikin wannan cuwa-cuwa to ya shirya ma rungumar aradu.
Ga gaskiya ta ɓullo, ƙarya ta ja baya. Sakkwata mu yi godiya ga sarki Allah, tun da Allah ya ba mu gamna mai adalci.
Bayan adalci ba ya ci kowa aiki ba kai ma.
Gamna ka kai gamna, gamna ka kai gamna.
To wata matsalar ta sha mutanen Sokoto da ma arewa kai ita ce ƙarancin man fetur da kuma uwa uba rufe gidajen mai da ake yi da gangan, abinda yanzu haka ya jefa mutane cikin masifa da tashin hankali. Yanzu dai ga alama gwamnatin jihar Sokoto ta ce ana neman a kai matuƙar haƙurinta, saboda haka ba zai taɓa yiwa ba saba bindiga a ruwa a ce bawo man fetur a mafi yawancin gidajen mai. To shekaran jiya kwamishinan kula da ciniki da masana'antu na jihar Sokoto, Haruna Abbas Hassan Gidadawa, ya kira coordinator hukumar daidaita harkokin man fetur mai kula da jihohin Sokoto da Kebbi, Ali Ajani, a ofishinsa, inda aka yi ta one on one, wato keke da keke.
Kasan shi fetur abu ne wanda ya shafi rayuwar kowa, either directly or indirectly. In ma baka da abin hawa wanda zaka je ka saya, watakila kana da inji wanda zaka saya ka zuba mai a gida. In ma baka da wannan, kana shiga mota ka je guraren da zaka je wanda zaka biya kuɗi. Wannan ma yana affecting din rayuwar kowa da kowa, kusan kowa da kowa. So duk lokacin da aka samu koda jita-jita ne na cewa an ji labarin za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, sai ka samu mutane, kada abin ya rintsa da mu, bari mu je gidan mai mu je mu sayi mai. Wannan ma ya kama hanya ya je gidan mai, wannan ma ya kama hanya ya je gidan mai. Kafin ka ankara za ga an cika gidajen mai. So ko jiya da shekaran jiya da safe, ni da kaina na fita na zagaya gidajen mai. Yadda mutane suka sama bai kai haka ba, inda na ga motoci fiye da 10 a mega station ne kadai. Duk gidan man da na je, uku huɗu, uku huɗu, wani ma babu. Za ka shiga ka sha manka ka tafi ba tare da matsala ba. Duk supply din yadda yake da haka yake, ya ma karu from our records, don lissafin da muka yi abin nan na on Friday week din da ya wuce, supply din ya karu fiye da previous week din. So saboda haka babu abin tashin hankali, mai akwai shi, komai akwai shi kasa. Mutane kada su tada hankali su.
Halin mutum ka biya ta daga ruwa ne duba inda kamar ta ƙwarai ce da ba a baiwa majema su kama kuzau fata.
Yanzu kowa na son da yan abinci shi ba kai mare gwamna ka kai gwamna.
Alal hakika, daga bayanin da ya bayar, bai kamata a ce akwai rashin mai ba. Amma kar ka manta, kafin mu kira su meeting, mun yi meeting da independent marketers. Su sun gaya muna a depot ɗin da suke da babu mai, amma shi ya insisting cewa a'a, ana samun mai, illa dai yawancinsu ba su da kuɗin da za su je su sai mai ɗin nan ne, shi yasa ba su ba.
To yanzu bari mu ji ta bakin wani gogaggen ɗan siyasa, Honorable Murtala Hassan, akan tafiyar gwamnatin Amadu. Murtala, ɗan yi muna fashin baki.
A labaran, mu gaya mu kanmu gaskiya, da ni da kai da wani mun san cewa Amadu shi a gwamnan gwamnoni, kuma ba ni na faɗi ba.
Mai girma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa shi ya faɗi. Ahmadu shi kaɗai ya gayyato shugaban ƙasa don buɗe ayyukan kwana 100 da ya yi a ofis, ya tura mataimaki ne Kashim Shettima. Ahmadu shi kaɗai a Najeriya ya gayyaci gwamnoni don buɗe ayyukan kwana 100. Ahmadu shi kaɗai ya gayyaci sarakuna na gargajiya masu daraja ta ɗaya don buɗe ayyuka a jihar Sokoto. Ahmadu ya yi hanya ta 100 labaran. Kwana 100 ka yi hanya ta 100. Kenan kullum Ahmadu ya yi titi ɗaya cikin waɗannan tituna fiye da 100 cikin kwana 100. Haɓa do Allah, da mu 'yan APC da 'yan PDP ma 'yan adawa, ya kamata mu haɗa maka mu gaskiya.
To labarinmu na ƙarshe kam, Allahu Akbar, kullu nafsin za'iqatul mauti. Shirin Farawa da Iyawa ƙarƙashin jagorancin Labaran Lumu Ɗunɗaye yana miƙa ta'aziyya gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu Sokoto da mataimakin shi Injiniya Idris Muhammad Gobir ɗan Chadi da Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko da mutanen gabasci da kudancin Sokoto da iyalai game da rasuwar ɗan majalisar tarayya na Isa Sabon Birni, wato Abdulkadir Jelani Ɗan Buga, da wani gambun siyasar APC a Gwadabawa, Musa Lumu Gwadabawa, da kuma Ibrahim Yawa Shagari. Allah ya ji kansu da rahama da sauran musulmi baki ɗaya. To jama'a, a nan za mu tsaya sai wani sati idan mai duka ya kai mu. Kafin nan, a madadin wanda yake tsara wannan shirin kowane sati na Allah, Labaran Lumu Ɗunɗaye, tare da haɗin gwiwar kamfanin ɗan wasa Movies Sokoto. Godiya ga Abubakar Bawa, kakakin gwamnan jihar Sokoto, da Bashar Abubakar, General Manager na Alu TV International, bisa haɗin kansu, da Aliyu Umar Yabo, mai kula da sashin ɗaukar hoton kamara na gidan gwamnatin jihar Sokoto, da Salmanu Abubakar na NTA Network Center, da Nafi Usani mai ɗaukar hoton kamara ofishin Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko. Ni Ibrahim Abubakar Ladan ke cewa da ku ma'assalam.
Kusan gwamnatin ku lungu da sako don faɗakarwa. Sabon shirinmu mai ilmantarwa, Farawa da Iyawa. Mashiryin shirin Lumu Ɗun Ɗaye, Sardaunan mu babba. Sannan da haɗin gwiwar ɗan wasa kamfanin mu babba. Da Abubakar Bawa ɗan jarida na Gamna House ne. Shi wannan shiri na musamman ne, al'umma suna goyon baya.
Kusan